Aurenmu, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ce yanzu an waye sunayen Larabawa ake yayi Ihsan kawai. Shehu ya ƙyale ta ya saka. Sai da ƙyar da ta sake haihuwa ta yarda aka sa sunan babar Shehu Asma'u. Ai kuwa ta ce Husna kawai ita fa ta waye, kuma ba za ta ɓoye ba ai ba uwarta ba ce. Haka ta haifi yaranta ƙarshe ma Shehu yana son haihuwa ta ce ta gama ta yi fulanin. Shi kenan ta tsaya da haihuwa abinta. Gaba ɗaya ta fi ƙarfin Shehu ya rasa yadda zai yi da ita. Wulaƙanci iri-iri. Da kuɗinsa Shehu zai siyi abinci amma idan ta dafa ta hana shi. Sannan yaranta kaɗai za ta ba wa, kuma su ma kaɗan. Sai ta siyar da sauran ta ci tsire da kuɗin. Idan ta ga dama zagin Shehu ma take yi. Shi kuma Shehu haƙuri yake da ita kawai, saboda yaranta. Duk saboda yaran da ta tara yake ƙyale ta. Saboda idan ya kore ta ma ya zai yi da yaransa. Sannan rashin uwa a zamanin nan ba ƙaramin matsala ba ne ga yara. Shi ya sa kawai yake haƙuri. Akwai sanda ma idan suka yi faɗa to da wuri za ta rufe gidan. Idan Shehu ya fita masallaci sallar isha'i ya sha kwana a masallaci. Ita kuma ba ta ganin haƙurinsa haka tunaninta kawai don ta isa ne ko masifar ta ce ta sa. Ya rasa ya zai yi da ita. Kawai ya daina ba ta ficika, kuma ya daina ba ta abinci. Wai ko za ta yi hankali. Wannan talaucin ya sa Mama ta yi laushi ita da Nusaiba kawai ta ya za su ci su ƙoshi suke yi. Amma ga shi Aslam yana zuwa suka samu kuɗi sai wulaƙanci kuma wanda ya fi na baya ma. Gidanta kuma da Shehu ya ce ya siyar ba siyarwa ya yi ba. Gani ya yi a kan addu'ar 'yarta ta ɓace za ta siyar da gidanta ya ji tsoro kar ta koma bin bokaye, abin ba zai yi da kyau ba. Shi ya sa ya yi mata wayo ya nuna ya siyar da shi. Duk wani zalunci sau tari ba zaluntar ta yake yi ba, yana yi ne saboda nema wa kansa sauƙi. Sai ga shi dai ƙarshe sai da ta kai shi ga zaluntar yaransa da matar ma, tunda ya hana su abinci wanda haƙƙinsa ne. Ita kuma Nusaiba tun tana ƙarama zuwa tasha talla da yawon riƙe kuɗi shi ya jawo idonta ya buɗe da kuɗi da shegen son kuɗi. Idan ka ci kayan mai talla ta hana ka kuɗi za ka ga rashin mutunci, shi ya sa take wa Aslam haka. Ta saba faɗa da maza a wajen talla. Dama mafaɗaciya ce, kawai dai ita ba 'yar iska ba ce ba ta bari a kawo mata iskanci. Amma talla yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo Nusaiba ta fi ƙarfin kowa. Ba ta tsoron kowa, komai girman mutum. Ga kuma gadonsu na uwa wajen rashin mutunci da rashin sanin ya kamata. Mama saboda rashin karatunta shi ya sa ba ta damu da ilimin yaranta ba. Nusaiba wankan tarwaɗa ce, kuma ba laifi tana da kyanta daidai gwargwado. Ba za a ce mata mummuna ba. Ita ma doguwa ce, sai dai siririya ce, amma ba can ba. Sannan tana da shaf ɗinta daidai ita, kuma dama in dai ta samu kayan kwalliya to 'yar kwalliya ce. Saɓanin Siyama da tun tana ƙarama ba ta kwalliya, ita sai dai ta sa riga da wando. Ba ta taɓa saka siket ko zani ba. Kullum da riga da wando har ta girma take zuwa wajen gwanjo ta zaɓo kala-kala, masu faɗi manya-manya. Hakan ya sa aka sa mata suna Charity. Ta ce "Begin at home." Ta ji ta karɓa shi kenan. Sunan ya bi ta. In dai ba ka ce Siyama Charity ba babu mai gane ta. Ko ka ce Siyama sai an ce wacce, sai ka ce Charity sannan za a gane. Charity saka riga da wandonta ya jawo mata ba ta samari da yawa, sai ɗaiɗaiku. Amma Nusaiba kuwa Allah ya ba ta, kowa son ta yake saboda 'yar kwalliyarta. Kuma Charity ga ta kyakkyawa fara, amma riga da wando ya sa ba sa zuwa ma, wasu ma zatonsu 'yar Ibo ce in ka ganta haka. Nusaiba kuwa iya yinta kaɗai ga ƙwalli yana jawo mata samari, amma ba ta taɓa samun mai kuɗi ba sai Aslam, shi ya sa kawai ta aure shi don kuɗin. Ita in dai namiji mai kyau ne ba ya burge ta, ta fi son kuɗi duk kyansa ba ta buƙata. Siyama kuwa samarinta ba su da yawa, amma duk na kirki ne masu son ta tsakani da Allah, kuma masu rufin asiri ne, kowanne ba na banza. Lokacin ba ta son zancen ma aure, harkarta take yi. Tun da dangin Hunaif suka mata sharrin 'yar lesbian ce, ta daina kula kowanne namiji, harkarta kawai take yi. Kowa kallon 'yar duniya yake yi wa Siyama. Ana yi wa Nusaiba kallon mutuniyar kirki. Haka kawai ma Siyama ba ta yi komai ba za a dinga mata ƙazafi a layin, ana gulmarta, musamman samarin layin sun sa ta a gaba. Wannan kenan. Yau Affan ya yi niyyar zuwa gidan su Siyama. Liman ya ba shi lambar Dauda kawun Siyama ya ce idan ya je ya kira shi ne kawun yarinyar. Affan wata sabuwar shadda ya ɓare gal ɗinki mai kyau na manyan samari masu tashe da ji da kansu. Yana furta Siyama, wai Siyama.
Yo ai na ga Sima ma ƙarewa. Shiri ya fara ya sa wani shirt tight ya matse shi sosai ya kalli kansa ya ce yawwa. Yana kallon sandar girma wacce ya matse ta da wando ya ce ke sarkin rashin haƙuri ba za ki kunyata ni ba. Ke sarkin son aiki ke dai a yi aiki ko? To kuwa ba za ki samu ba. Ki je ki sa na ji kunya a wajen yarinya. Yanzu kuwa da na matse ki ai ko motsi ba kya yi ba. Sarkin aiki lokaci bai yi ba ki ƙara haƙuri. Boxers ya sake ɗaurawa a kai sannan ya sa wandon shaddarsa. Ya shafa turaruka kala-kala. Sannan ya saka rigar shaddar. Wata ita ba milk ba ita ba ash ba. Hula ya ɗauko a ledar ta sabuwa kalar shaddar ya feshe hular da turare mai ƙamshi sannan ya saka. Taje sumarsa tare da wani ɗan tasa hular a gaba yanda samarin zamani ke yi. Suma ga ta nan a baya da yawa tari guda. Sajensa zuwa gemunsa ya gyara ya shafa masa mai mai ƙamshi da sifire ɗinsu. Ya feshe ya fesa wa shaddar kalar na kaya. Sabon takalmi ya ɗauko shi ma jaraba kalar shaddar sabo da shi. Ya zura a ƙafarsa na 'yan gayu. Ya yi bala'in kyau. Abinka da mai kyau da haske. Domin shi Affan kalar skin ɗinsa kalar ta 'yan Latin ce, kamar irin ɗan Brazil haka skin ɗinsa take. Hancinsa dogo ne babu wacce za ta gan shi a ce bai burge ta ba. Fitowa ya yi tare da kulle fat ɗinsa ya jiyo yana waya da abokinsa Sayyid ɗan Kedi. Ya ce ina Kano na kusan ƙarasowa gidanka nan da 30 minutes. Affan ya ce zan bar maka key a wajen wata idan ka zo gidan ka ce wacce Rauda za ta baka key. Sai ka buɗe ka shiga kafin na dawo. Sayyid ya amsa da to. An gama yana kashe wayar ya ɗago suka yi ido biyu da Raudat. Ta dawo daga wajen aiki ta gaji sosai. Yau sun yi meeting ogansu ya ci mutuncinsu ya ɓata mata rai. Amma tana ganin Affan komai ya canza. Ta manta da ɓacin ranta. Gaba ɗaya farin ciki ya kama ta. Ba ta taɓa ganin ya mata kyau ba irin yau. Kallonta yake yi ba ta sani ba button ɗin rigarta ya buɗe daga ƙirji ana hango shatin bust ɗinta. Tana aikin kallonsa shi kuma yana kallon ƙirjinta. Sai ka ce maye. Har sai da ta lura ta yi maza ta gyara mayafinta da sauri ya ɗauke kai. Kamar bai gani ba ya basar. Ya ce Hajiya Anty sannu. Don Allah ga key ɗina ki ajiye a wajenki abokina zai zo zai karɓa a wajenki. Kar ki yi nisa ai kina gida ko? Rauda ta karɓa da sauri ta ce to insha Allah. Ya ce zai zo ne ba zan jira shi ba zance zan je. Na fi so na dawo da wuri kar ta gaji da jirana. Ta ce ta fasa ko ya kika ce? Rauda nan take ta ji zuciyarta ta ɗau zafi kamar ta yi kuka. Dama tun da ta ga wankan ta firgita. Affan ya ce Hajiya Anty ya kika ce ne? Kina ganin za ta yaba? Raudat ƙoƙari ta ta danne ta yi murmushin dole ta ce sosai ma. Ai yau sai ta kusan suma ina tabbatar maka sai ta ce tana son ka. Affan ya ɗaga mata babban yatsa ya buɗe motarsa wacce ta sha wanki ƙalƙal tare da shigowa ya bar gidan. Yana barin gidan Rauda kasa tafiya ta yi daga wajen. Baƙin ciki da ɓacin rai ya sa ta zauna ragwab a bakin ƙofarta. Ta zuba uban tagumi. Abin duniya ya yi mata zafi. Tana tunanin ba ta san sanda ta fara hawaye ba, har ta koma kuka sosai wiwi. A haka Sayyid ya zo ya samu Raudat. Ya ce baiwar Allah lafiya? Rauda da sauri ta tsaida kukanta tare da goge hawayenta ta ce, rasuwa aka min ta yi ƙarya. Ya ce Allah ya ji ƙan rai don Allah wace Rauda a gidan nan? Ta ce ni ce. Ya ce ashe ma yarinya ce budurwa na zaci babba ce. Murmushin ƙarfin hali ta yi tare da bashi key ta miƙe ta shige cikin falonta. Tana zuwa ta shiga kicin ta shirya abinci lafiyayye ta windon Sayyid ya ji ana cewa baƙon Affan ga abinci. Mamaki ya kama shi ganin windows har biyu ta cikin ɗakunanta suke. Labule ta janye tare da zuge gilas. Ta miƙa masa tire ƙato ya karɓa yana kallon ta. Cakulet ce amma mai haske. Haka kalar Rauda take. Kyakkyawa ce har da 'yar ƙaramar wushiryarta mai 'yar ƙaramar fuska. Jikinta kuma ƙato. Domin doguwa ce kuma akwai uban mazaunai da boobs. Kana ganin ta ka san ba ƙarya akwai kuɗi hutu da jin daɗi ya ratsa ta. Kalar ta kalar yaran madara ne. Sayyid dama yunwa yake ji ya zauna yana ci yana jin daɗi. Lallai Rauda ta yi, ya ce a ransa. Gaskiya ina son ta in dai za ta so ni zan aure ta. Bai san saboda Affan ake masa tarbar ba. Window ta sake buɗewa ta miƙa masa fruit cikin wani bowl. Ya amsa ya ce na gode. Ta rufe window ɗin. Kicin ta koma ta fara tunanin me zan ba shi ne ya ƙara ta shiga tunani.
Sai kuwa ta buɗe firij ta zaro kaza mai ƙanƙara ta yi melting ƙanƙarar sannan ta ɗora farfesu. Ta shirya shi mai rai da lafiya mai daɗi. Kaɗan ta rage wa kanta ta zuba masa a filas mai kyau da tsada. Ta sake komawa ta buɗe windon tun kafin ma ta yi magana Sayyid ya miƙo hannu. Tuni yana dariya. Ita ma dariyar ta yi ta bashi ya karɓa yana godiya. Ya ci ya bar wani ya rufe cikinsa. Sai da ya cika dam sannan Rauda ta tafi ta gyara gidanta. Ta yi wanka tare da cakarewa cikin riga da siket na wata sabuwar atamfa mai tsada. Shape ya fito komai cas da ita, kamar a sace ta. Abinka da 'yan gayu wayayyu. Compound ta fito tana jiran dawowar Affan. Ita ma wai ya ga wankanta. Wajen landlady ta je suka fito compound suna hira abinsu. Amma hankalin Rauda yana hanya. Siyama kawunta ne ya kira ta ya ce, "Siyama zo." Har ɗakinsa ta shiga tare da durƙusawa ta ce, "Kawu ga ni." Ya ce, "Siyama, kar ki ga kamar na takura miki. Babanki mahaifi yana da babban amini mai suna Malam Arifullahi. Amininsa ne na gaske. Duk duniya bai da aboki sama da shi. Tun ainihi liman ne mai tarin ilimi. Yana da matansa biyu da yaransa tara. Bayan babanki ya rasu duk wata sai ya kawo mana kayan abinci. Har kika girma kuma tun kina ƙarama, duk shekara sai ya yi miki ɗinkin sallah kala biyu. Na san kin san shi ma za ki gane shi. Domin yana zuwa gidan nan sosai, mutumin kirki ne." Siyama ta ce, "Na gane shi kawu, har nake ce masa liman amma mai kuɗi." Ya ce, "Yauwa kin gano shi. Yana da arziki sosai. To shi ne dai ya ce yana da wani yaronsa wanda ya yaba da natsuwarsa da tarbiyyarsa. Me zai hana idan kun daidaita ku yi aure? Kar ki ce na takura miki." Siyama ta ce, "Kawu ya kake abu kamar ba kawuna ba. Na san ai ba za ka cuce ni ba ko? Kuma ba za a min auren dole ba sai idan na amince." Ya ce, "Haka ne Siyama." Ta ce, "To ba matsala, ya zo." Kawu ya ce, "Don Allah kar ki watsa wa Malam ƙasa a ido, yana ƙaunar ki yana ƙaunar mahaifinki." Siyama ta ce, "To." Ita kam duk duniya ba ta ga kamar Aslam ba. Duk shi bai nuna yana son ta ba ya za ta yi? Gwara idan ta samu mijinta kawai ta aure shi ta huta. Wanka ta yi da kwalliya cikin leshinta mai kyau na bikin Nusaiba da ta sa Aslam ya ɗinka mata. Da shi ta ci kwalliya ta sha kyau. Ta zauna tana jiran wanda aka ce zai zo. Affan ne ya zo har ƙofar gidan da motarsa cikin wankansa. Shi duk gidansu bai dame shi ba. Ya san shi ma a baya talakan ne sosai. Shi ya ga ma gidansu da kyansa ba laifi, ba ruwansa da wani talaka da mai kuɗi. Duk ɗaya suke a wajensa. Wayar Kawu ya kira suka gaisa ya ce ya ƙaraso. Kawu ya ce, "Siyama ya zo yana ƙofar gida. Shigar da shi ɗakin zaure." Ta ce, "To." Ta miƙe ta yafa mayafinta sannan ta fita cikin takunta mai kyau. Yana cikin mota ya hango ta ta fito. Ba ƙarya tana da kyau, ta haɗu ta kai a so ta. Amma shi kam gaskiya wankan Rauda ya fi masa kyau. Gwara ya kalli Rauda sau dubu. Da yake Affan ya san mutunci fitowa ya daga motar da gayansa ya amsa.